Ƙawata? Ni fa kin ga nan nake ganin za mu ajiye DJ da shi da kayan kiɗan shi, sannan mu ci gaba da raɓashewa.
To yanzu idan Hajja, idan aka kawo dijan nan, mu a ina za mu zauna da ƙawayenmu?
Kash! Ke ma banda abinki, kun riga fa kun zama 'yan gida a gidan nan. Duk inda kuke so ku zauna mana. Za mu sha rawa, mu sha casu.
A girgije.
Za mu yi karan batta.
Wato Malam Magaji.
Ya alhajin Allah.
Yanzu kaga daga waccan kusurwa.
Wannan.
Abin da ya kai wancan zirin waɗancan kyale-kyale. Dole za a samu wani labule wanda zai ja hankalin masu kawo Masu kawo baki.
Da 'yan fitilu. Da 'yan fitilu.
'Yan fitilu za a samu masu irin alkasa alkasan nan daga waccan gabar sai su hasko kar.
Ka san fa mu Alhaji farin cikin mu shine na. Farin cikin ka shine na.
Wannan gaskiya ne.
Ne za ka yi farin ciki to
Na gama gane cewa da abin da nake so a duniya shi kake ƙauna.
Kuma insha Allah ni dai da na ga bacin ranka.
Wannan gaskiya.
Wannan mota ta kaɗe ni.
Wannan gaskiya ne. Na daɗa gane wannan tsari.
Alhaji, wai duk wannan gyare-gyaren saboda birthday ɗina ake shirin yin shi?
A'a, yanzu ke in ban da rashin ƙwaƙwalwa irin taki, wa yake magana birthday?
Shine.
Magana ce muke yi ta amarya da zan auro na kawo ta gidan nan don huce wa kaina haushi.
Aure.
Samu saiti.
Aure Alhaji zai ɗauko sabuwar amarya.
Tsaleliyar amarya fara kyakkyawa mai hanci ɗoɗar zan samu.
Allah tsare ka Alhaji.
Na aura dan na huce.
Aure fa ka ce, wani irin aure?
Yanzu ke.
Haba Alhaji, amma dai wasa kake wa ƙawata ko? Kada kake mata kirari kullum daga ita ba ƙari?
Kaji wata yar kore. Yanzu ke yar kore kin ga na yi kama da wanda zan mata wasa? Yar kore. Rabu da ita da Allah.
Kin ga zubin Alhaji yayi zubi da wanda zai yi wasa?
Gaya mata gaskiya.
Allah banda ma kana kusa Alhaji sai mu buge ta wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma gaskiya Alhaji baka mana adalci ba.
Kai kai, karki zagi Magaji.
Allah tsare.
Karki zagi Magaji wallahi, karki zagi Magaji.
Ni ne wakilin amarya wallahi.
To yanzu Alhaji, nan da wata nawa za a yi bikin?
Wa ike maganar wata? Ai auren na mai tabbatar miki yau ɗin nan. Yau ɗin nan zuwa gobe za a yi auren nan.
Saura 'yan awanni yayi.
Yan awanni.
Gobe yanzu Alhaji gidan nan ya ɗauke da turare ɗan.
Makil da amare.
Mun riga mun haɗa komai.
Wannan gaskiya ne Magaji.
Ka da Allah baka da hankali ne? Baka san halin da take ciki ba ne kana ta wani tsakalkalewa so kake tanki jiki ta faɗi?
Ya haji wannan fa bakin ciki ne fa.
Ni har sun tsorata ni ma.
Matar mutum ta rinka yi masa bakin ciki?
Hasada ce take mun.
Alhaji, wallahi azim baka isa ka tona min asiri ba. Maza maza ka gaggauta janye maganan auren nan.
Idan an yi auren me zaki, me kika isa ki?
Yakin duniya shi za a yi a cikin gidanka. Idan har ka ɗauko yarinyar nan ka kawo ta cikin gida, to gidanka ya zama kamar wajen yaƙi.
Yaƙin duniya kin daɗe biki yaƙin duniya ba. In dai yaƙin duniya ne na farkon ma da aka yi basu ji da daɗi ba.
Hitler fa Alhajin Allah, Hitler fa da jan gindi ifada ku da An gaya masa sojojin Najeriya wasa ne?
Na ji wannan Ai batu ke biki san sabgar aure ba.
Haka ka ce? To mu zuba mu gani.
Aure da amarya ita ce za ta zo ta saita gidan nan.
Wannan gaskiya.
Na gaya miki. Yar kore.
A ke
Yar kore.
Sai an zabge ki da mari wallahi.
Ki lallaba ki ci kaji a banza. Ki lallaba ki ririta ki ci kaji a banza.
Saboda Alhaji kajin nan guda 500 da aka ce za a kawo. Sai ya musu takarda.
Wancan freezer din, wancan babban fridge din ka take shi da kaji. Sai ka kinkime ka kai shi waje saboda.
Ma Alhaji wannan dakala ta ce da ka haɗa mu.
Wacce?
Wannan kawar hajiya.
Yar kore?
Eh.
Alƙalan duniya, shaidanin duniya, kuɗi amina duniya, kuɗi amina duniya.
Hajiya, gaskiya ya kamata mu je asibiti dan na ga wannan maganar da Alhaji ya zo miki da shi ba ƙaramin gigita ke ba.
Wallahi in gaya miki, ni fa gaba ɗaya ko na je asibitin nan ba abin da za su iya min, saboda wannan ciwon na ba na asibiti ba ne.
To na ina ne?
Madalla, madalla. Kin yi tambaya gangariya. Wannan ciwon nata ba na asibiti ba. Wannan ciwon na hajiya mai maganinsa mutum ɗaya ne kwal a duniya, Malam Alabuɗa.
Dalla kai kuma mai shigo da kai munafiki annamimi.
Haba ke kuwa. Ke fa ba ƙwace a gidan nan fa, ba a nan gidan kike ba. Tsakanina da hajiya baki sani ba. Wannan ki barwa Allah sanin.
Sai da kai gama mata tijara? Zaka zo kana mana daɗin baki a gaban Alhaji, dalla ya mutane shiru.
Na fahimci ke ɗin nan, na fahimci ke ɗin nan ba za ki gane ba. Shi wannan babatin da kika ga ina yi a gaban Alhaji gyaran miya sunansa. Haka kurin duk ran dare yayi wani daɗi ai ba kamar me shi ba. To in ma kina tunanin wannan abin da kika ga na yi ne kike so ki shigar da wani abu ciki, to ba gata kika yi mata ba.
Alhaji na korata daga gidan nan kan ta samu wanda zai ci gaba da riƙe mata sirrinta irina. Billahi da zai ta karaɗe gari.
Ka ga Magaji. Dan Allah dan Annabi, maganan da Alhaji ya zo ya faɗa min da gaske yake yi ko kuma dai kawai ya gaya min ne don ya tsorata ni?
Abin da bai kawo ni kenan. Magana ta gaskiya guda ɗaya kwal. Mai maganin matsalar nan Malam Alabuɗa. Ki je gurin shi ki gurfana a ba shi haƙuri. Saboda duk duniya fa ba wanda Alhaji yake jin magana kamar Malam Alabuɗa. Idan kika je kika same shi, ko da maganar gaskiya ce, Malam Alabuɗa zai iya mai da ita wasa. Amma muka tsaya kallon ruwa sai kwaɗo ya zo yi mana kafa.
Kana ganin muka ba hanyar Malam Alabuɗa matsalar mu za ta zo ƙarshe?
Malam Alabuɗa. One way, straight way, one hand. Ita kaɗai za a bi, I succeed. Kisan ya zama da ke ina ɗan da turanci.
Kin ga ƙawata. Tashi zaki yanzu ki raka ni wajen Malam Alabuɗa nan, mu je mu same shi mu yi magana da shi.
Ai yanzu kuwa tashi ma mu tafi, dan babu wasa a cikin wannan lamarin.
Ga
Dalla tsohon munafiki, kai mana shiru. Kai kuma me wani sa bakin ka cikin wannan kesa? Me ka sani a cikin wannan magana?
Duniya. Kuɗi Amina duniya. Ga alƙalan duniya, shaiɗanin duniya. Karambata, karambata, karambata.
Za mu yo karambata, karambata.
Oh, akwai karambata, to yau zana baki labari, zauna. Kitse jikin rogo hanyar
Ni yanzu kin ga zan zo
ba shiga birni ne.
Mu fita fafatawa. Sai a zage a taya na addu'a.
Magaji, addu'a. Wace irin addu'a kuma?
Addu'a wacce za ki yi min in na ɗan fita in samu dacewa. In ɗan kama 'yan ƙarafa da na fita ma in ta kama in haɗu da wani iban zakka.
Zan maka addu'a Allah ya baka wasu kuɗin. Amma fa yanzu nan ka tabbatar ka bani kuɗin cefane na na yau.
Ban gane sai na baki kuɗin cefa. Dama gidan na akwai abin da ban da shi ne ni?
Kwarai.
To me ban da shi?
Ba gishiri, sannan kuma ruwa saura ɗan kaɗan su ƙare. Ha?
Yanzu ke saboda imanin ki ɗan wada ne, ba dogo ba ne, ba shi da tsin hangen nesa. Gishiri ɗan gishirin da za a samu da ruwa sai kin tsare ni nan kin ce min sai na kawo? To ban da shi, kuma ba ni da kuɗin da zan siya.
Wato kai Magaji, duk wata masifa da bala'i sai ka neme ta da ni. So kake ni in fita in je in so gishirin ko kuma a'a wani zan kira ya kawo min gishirin a gidan nan?
Haba, ya sa wani inyamuri na ci abinci kohi iya tunanin sa kawai ice shi dai da ana mutuwa a dawo. Kuma in aka dawo za a dawo da mutum ana yana zaɓar a inda zai dawo, ice to da zai zaɓi a canza shi izo a mace, kuma macen ma matar Bahaushe. Ku kaɗai ne kuke da irin wannan matsalar. Komai mutum ya samo kun tashi, komai mutum ya samo kun tashi, ba tausayi, ba wani dalili da sa ta yau mai gida baka da hima ga mutala bi kaɗan sa a jihunka. Babu.
Yanzu kai Magaji, tsakaninka da Allah, kuɗin gishirin ne zaka ma wannan masifan gaba ɗaya har makota ana jinka? Baka da kuɗin sayan gishiri amma kana da kuɗin ƙaro aure?
Eh, na fa gano ki. Na gane ki, asirinki kuma ya tono. Magana da kike yi akan ƙarin aure na, wannan dalilin da yasa kika kai ni gurin 'yan sanda suka kundume min 'yan kuɗaɗe na, shine dalilin da yasa ba ni da kuɗin gishiri yanzu.
Sabida a ɓoye na ai. Wa alaikum salam.
Salam.
Yawwa, ɗan dillaliya, aje min.
Ban gane aje miki ba. Wannan ɗin me a ciki?
Kaya mana.
Ta da kasuwa ko gida ba da shiga da su ba ce in kawo miki.
Waye wannan ɗin?
Magaji.
Ba wanda.
Me haka? Kaya ne aka kawo min, zan zaɓa kuma za ka biya.
Kai, kai, close your marking. Ɗauka nan ka fita. Kwabo na ba zai ci.
Ka bari in ɗauka abin da zan ɗauka sai ya fita mana.
Wajibi sai ya ɗauki kayan nan ya fita, saboda ni ban san dalilin da ya sa ka kawo kayan ba.
Kai, ni za ka wa rashin mutunci, za ka walakanta a gaban ɗan dillaliya ni?
Tunda da za a ɗauro za a kawo gara ki sai aka sako na cikin gara daga gidan ku aka kani. Za a ce ban isa ba.
Kai ne da bakin ka kai magana a kawo min in zaɓa abin da nake so, shadda da leshi, sannan yanzu ka zubar min da mutunci ni hanne.
Kai, kai, malam, ɗauka nan ka fita. A Kai, ya kake tambayar ta?
Ka tsaya.
Gidan da ko gidana? Ɗauki ka fita, ɗauki, ɗauki ka fita.
Wallahi da ni kake zance a gidan nan.
Kuma ba hediya kuma ba, an ce da gwaigwai Allah ya la'ante kai ce ba hediya kuma ba. Ke bari ki zuba. Ke bari ki zuba.
To duka na za ka yi, Magaji?
Ya duka, kun ƙarfin dukan ki kai? Kuma in wannan magana kike ce wannan miki alƙawari zan sai miki atamfa, ki koma gurin DPO, kuɗin da suka cuce na baki sai ki sai atamfa.
Ai sai ka faɗa min har yanzu a baƙin ciki kake. To na zan Magaji, wallahi da ni kake zance a gidan nan. Kak zo kawo.
Kai. Ka ɗauka nan ka fita.
In tafi?
Magaji. Ah.
Ɗauka nan ka fita.
Wallahi wallahi Magaji.
Karambata, Karambata.
Ni za a kawo kaya ka zubar da mutunci gaban ɗan dillaliya?
An zubar miki da mutuncin.
Ni. Ni hanne Ni.
An zubar miki da mutuncin. Ni magaji an zubar miki da mutuncin. Dan biki saboda wallahi zuwa zo. Wallahi tallakin kuma ki da ƙasa. Ba mutunci ne da ni ba wallahi.
Wallahi wallahi in ka dawo gidan nan yau.
A ganin ma na dawo.
Ga alƙalan duniya, shaiɗanin duniya, kuɗi amina duniya, kuɗi amina duniya.
Bari in fita ki gani.
Ga alƙalan
Ni magaji zai walakanta a gaban ɗan dillaliya. Ni hanne. Na rantse da Allah zai dawo gidan nan ya same ni kuma sai ya san da ni yayi.
Karambata, karambata.
Haba, haba, dan Allah dan Annabi. Ta ya zaka ɗauko ina maƙudan kuɗi miliyan 30 wai ka tsaya a bakin titi kana jiran adaidaita sahu? Ai yanzu zaka ɗauka kai ka ji inda zai kai ka.
Karambata.
Ni ma sai bayan na yi abin ma ya zo yana damuna. Amma kuma in baki manta bayan anguwar taku ba tasi ko a daidaitan ne dai za a iya samu a anguwar.
Wannan ba wauta ba ne, rashin hankali ne. Ko za ka yi wasa da komai a rayuwarka, bai kamata ka yi wasa da miliyan 30 ba.
Kin ga yanzu abin da zai faru ya riga ya faru. Ni ina ganin duk wannan wani fusace fusace da faɗa face mu ajiye shi gefe. Abin da ya fi mana kawai mu nemi ina za mu samu matan nan, tunda ina da tabbacin cewa ita ta canja min jakan nan. Kawai mu neme ta mu karɓo jakan nan, amma duk wani surutu yanzu bai da wani amfani.
Ba wani musanya, da saninta ta ɗauki jakan nan, ya za a yi ta haɗa nauyin kayan nan da miliyan 30?
Ni ma tunani na kenan, tana sana ta ɗauki wannan jakar. Idan ba don haka ba inda za a haɗa nauyin wannan jakar da nauyin naira miliyan 30. Ta yaya? Amma kuma duk inda na ganta fa, ko a ina na ganta zan iya gane ta.
Ya kamannin matan yake?
Wata fara ce haka, yar doguwa mai jiki, mai ɗan ƙarfi haka. Amma ina ganin kamar yar kasuwa ce, dan atamfofi ne dama su ta siyo. Na ji tana fira ma a waya tana cewa ta kawo sabbin atamfofi.
Atamfofi?
Atamfofi fa.
Matar za ta kai shekara nawa?
Za ta kai shekara 30 haka zuwa da 5. Dan ko dai za ta girme ni ba da wani nisa ba ne ba.
Sannan a ina kuka ɗauke ta kuma a ina kuka aje ta?
Kusa da layin ku dai muka ɗauke ta. Kuma da muka je muka aje ta can wajen wani ƙaramin masallaci, ba a yi nisa ba da ango. Muka aje ta wajen wani masallaci, ta shiga wani lungu.
Fara ƙaƙƙarfan mata 'yar kasuwa. Kusa da farin masallaci. Na gane ta.
Gane ta?
Na gane ta, tabbas dillaliya ce.
Kuma zaki kin san inda take yanzu haka?
Na san har gidanta.
Miliyan 30 ce fa.
Za mu yo karan batta, karan batta.
Oh, akwai karan batta to.
Malam Mudi, Malam Mudi.
Dillaliya, dillaliya. Di malam ɗin nan ki ninka cire shi mudin dai.
Ai bakin ya saba ne.
To min da kayan in duba su.
Yanzu dawowa na kenan, shiga na kenan gida. Na miƙa mu Mubarak, na ce maza ya kai ma matan magaji ta dudduba abin da take so ta dawo min da saura.
To dillaliya, ni fa na fare miki maganar kayan nan, dan ni fa za ki kawo shi fa kika ce kuma in dawo. Na dawo kuma ki ce an kai su wani gu, sai an zaɓe kayan kenan ni in samu wanda ba su da kyau.
Kai a tamfa kake so mai sauƙi. Ita kuma material take so, naka daban nata daban.
Dillaliya, duk da haka tunda alƙawari muka yi, ya kamata ki bar su ki haƙuri in zo in fara duba hakan ki kewayen su.
Ka ƙara haƙuri. Yanzu nan zai dawo, ba wani nesa ba ne, na fa maƙota ne ya kai.
Za mu yo karan batta, karan
Da ma ɗan albarkan ma yana zuwa.
Ha to shikenan.
Oh, akwai karan batta to yau zana baki labari, zauna kitse jikin rogo hangen.
Yawwa Mubarak, ka kai ma matan magajin ta zaɓi wanda take so?
Wallahi ba ta ɗauka ba, ya ce ba shi da kuɗi mijinta.
Ai da na san shi zai siya mata, da ban kai kayana an jagwalgwala mun ba.
Kin ga dillaliya, ki bani kayan nan in je in zaɓi wanda suke da kala, tunda akwai wanda suka fi ni sanin masu kyau. Ina zaɓa in dawo wanda zan saya in dawo miki da kayanki.
A'a Malam Mudi, ba zan baka kayana aje a jagwalgwala mun ba, duk abin da kake so ka buɗe ka zaɓa a gabana ina kallo ka cire ka tafi.
Dillaliya, kin taɓa min kayanki na cuce ki ban dawo miki da su daidai ba ne? Bare akan wannan zaɓa fa zan yi kawai in dawo miki da kayanki.
Ni ban ce ka taɓa cutata ba, yanzu idan ka tafi da kayan nan idan wasu suka zo neman kayan nan kuma ya za in ce musu?
Yanzu nan zan je in dawo, ba zan wuce awa ɗaya ba, zan ɗau wanda zan saya in kawo miki naki.
Malam Mudi, ga jakan nan zan baka. Wallahi idan allura ya ɓace a cikin kayana sai ka biya. Kar a je a jagwalgwala min kaya kafin a dawo da shi.
Dillaliya, ina zan baki da haƙuri. Ba abin da zai ɓata a kayanki, yanda kika ban haka zan dawo miki da shi. Iya wanda zan saya zan ɗauka.
Mubarak, miƙa masa kayan.
Alƙalan duniya, shaiɗanin duniya, kuɗi amina duniya.
Kai, na ji kayan da nauyi dillali kaman an ɗauko duwatsu.
Kayan kuɗi ne cikin jakan nan. Lesussuka ne har da takalma a ciki, Malam Mudi.
Hadda takalma?
Har da takalma.
Ga alƙalan duniya, shaiɗanin duniya, kuɗi.
Malam Mudi, kakka daɗe. Ka yi ka damun da kayan nan. To, mu shiga daga ciki.
Alƙalan duniya, kuɗi amina duniya. Kuɗi amina duniya.
Wato wannan matan ba za ta rabu da waɗannan mutanen ba.
Karambata, karambata.
Har wani kaya take ɗauka ta bashi ya je ya kai ma abokinsa? Na san abin da zan yi. Bari in bi shi a baya a hankali na je na ga har inda zai tafi.
Kwana biyu ban tambaye ka ba, ina mutum?
Wawai?
Lado mana.
Lado wanne?
A Lado dai, Lado naka.
Lado na?
Eh.
Ai, to kuma Allah na tuba Lado, eh, sharabu na da wani Lado. Kai ni fa Lado fa tun da ya zama dan fakijin fa shikenan muka yi haka.
Fakijin?
Eh.
Fakijin? Ka ce tun da ya zama mahaukaci zaka ce. Ai babu ƙurewar hauka irin harkar fakijin.
Hauka kuma?
A? Harkar da ba ka da ko kwabo za ka yi ta ƙoƙarin sai ka nuna wani hamshaki ne kai? Ni fa sanda na shiga harkar fakijin ɗin nan a nan na gane kurina. Ina ɗaukar 'yan kuɗaɗe na na shiga harkar fakijin ɗin nan, na hau motoci kala-kala. Na kuma ɗauki kuɗaɗe na na bayar a kawo min kaya.
Kai ɗin?
Har oda nake sa daga wata ƙasa kan kaya in saka.
Allah.
Amma kaga na bari da kaina. Kai barin taƙaice maka. Ko maƙiyi gare ka. Kaga ya fantsama harkar fakijin, to dawo baya ka ƙyale shi dan baka buƙatar kaga mutuwarsa. Mu da muke tura kuɗi a kawo mana kaya.
Allah.
Alƙuran? Haba malam.
Kai to ka ce gaba ɗaya ma fakijin ɗin wahala ce.
Yo, da dubun ka ɗaya fa za ka yi rayuwa mai 20,000.
1,000.
Eh, to kaga ta ina zai yi?
1,000.
Ɗaya tak, in kana da 100,000 kai rayuwa mai miliyan 10.
Haka ne.
Kai magaji.
Subhanallah.
Magaji, kai nake nema.
Subhanallah.
Kai nake nema, magaji.
Subhanallah.
Abin da nake so da kai, magaji. Yanzu nan ka tafi abbatuwa. Kana zuwa ka samu dashi mai nama. Ka ce ni maganar da muka yi da shi.
Nama da za ka.
Maganar shanu luka-luka da nace a yanka.
Wanda za ka
A tsaya. A saurara da yanka shanu.
Alhaji, ban gane ya tsaya ba.
Na gaya ma nace a saurara, idan ma an yanka a tattara naman. Za a samu wanda za a sare shi haka.
Haba Alhaji. Yanzu duk yanda muka bi kwararo da lungu da saƙo, ƙwazon mu ya kai har masallaci muka je muka sanar da wannan gagarumin taron, a rinka ce a kai nama wani guri. Ai haƙuri za a yi a kawo naman nan gidan nan, duk wanda izo taro idaki nama imore nama.
Na gaya ma nace ka je gurin da shi mai nama. Ka ce magana da muka yi da shi ta shanu luka-luka da za a yanka a kawo nama.
Eh, wanda za Haba Alhaji.
Na ce a saurara.
Mu da ƙwazon mu isa muka bi kwararo da lungu da saƙo.
Eh.
Ƙwazon mu isa muka shiga har masallaci muka sanar da wannan taro. Kuma a ce a maida nama, ai a ban naman nan igo kowa iti nama ida kehi isame shi sosai.
To amma ni zan baka umarni ko kai zaka bani?
A'a to Alhaji.
Ai na ce ma ni zan bayar da umarni ko kuma kai zaka bani? In dai ni zan bayar, to maganar shanu an fasa shi.
To Alhaji, yanzu a zo bikinka a ce ba dan wani abin taɓa?
Aure, maganar aure fa ba tone tone, idan za a ci ɓaure kar a tona ciki. Maganar aure an fasa, babu. Na gaya maka ba maganar aure kawai.
Amma Alhaji.
Ni na ce ma in ana cin ɓaure a daina tonawa, babu ruwanka akan maganar auren nan. Yanda ka ji shi ta farko haka ka ji shi ta yanzu. Babu ruwanka kawai. Kai dai na gaya maka wannan, ka gaggauta wajen dashi mai nama. Kar fa je fa a yanke shanun nan fa a sarrafa su a nafo gidan nan da su.
Amma Alhaji, ai mu ne shakikanka yanzu dai baka da wasu ƴan uwa na kusa da suka wuce mu. Da abin da muka ga za kamata za mu iya ba da shawara.
Amma yanzu misali kai kana matsayin dan uwana, kana matsayin yaro na, yanzu a baya lalatar da aka yi min, ka duba tsiyar da Salele kunduma ma a gidan nan. Ka duba tsiyar da na zo haka kawai na tattara kuɗi na tarkata su. Na adana, Salele zo ya kunduma min abin kunya a gidan nan. Kuma ina so ka gane fa, Salele ma fa ba fa shi kaɗai ne mai laifi ba, ba fa Salele ne kaɗai ɓarawo a gidan nan ba. Tasa ce ta fito fili. Tasa ce ta fito, kai ma na ga alaman ka samu guri aikatawa za ka yi.
To Alhaji, ni yanzu ne maka sata yanda ka aminta da ni nake buɗe haɗan briefcase ɗinka. Ai umarar da kake zuwa da tuni ni ma na daɗe a jirgin. Yana mutuwa fa kace
Yanzu Salele in banda Lilla ba tsoron Allah kake ba, haka kurin baka mutu zikau ba, sai da ka tarkace kuɗaɗe na ka kwashe min kuɗaɗe ka mutu. Kai gawar Salele ba za ta yi kurjini ba.
Kai fa kace fa Salele iya mutuwa fa kace ka yafe masa.
Ai lokacin da na yafe ma ba haici na nake ba, saboda lokacin gani nake shida shida.
Alhaji, wannan ba halin girma ba ne ba fa.
Kai ka ga na yi kama da na yi ma kama da mai girma, na gaya maka ina da girma? Ba ni da girma, ni magana ta kuɗi, dukiya ta ita ce kawai a ido na, ita ce zuciyata kuma ita ce numfasawa.
Mu dai Allah ya gani nama sai mun ci a gidan nan ko muna zaune da kai kalau.
Nama sai dai ka ci a wajen mati mai tsirin kana da kuɗi. Kai ka gauta ka je mahauta. Na ce ka yaba to gurin dashi mai nama.
Ina zuwa.
Ban gane kana zuwa. Kai ina za ka yi ne?
Gilashi na zan ɗauko Alhaji. Ka san rana ta da ke.
Wallahi ba za ka shigar min falo ba, nan za ka yi. Na gaya ma nan za ka yi. Nan za ka yi.
Mu dai gidan nan muna shan mulki wallahi.
Har ka sami gurin da za ka shigar min falo?
Ga alƙalan duniya, shaidanin.
Kai, wa kake jira na? Je kan ya dawo ka dawo. Ai nake tunda gurinsa kake zuwa baya nan, je kan ya dawo ka dawo.
Alhaji, baka gane ni ba ne?
Na so dai.
Ni ne sabon dan aikin da ka ɗauka.
Au, kai ne ɗan gwashalo ko?
A'a, ba dai ɗan gwashalo.
Ɗan gwashalo ko?
Ba ɗan gwashalo ba dai.
Kai ne wanda muka yi da kai za ka rinka kula da ɓangaren fulawoyi.
Ni ne.
Ado ko?
Ado.
Yawwa.
Ya ja.
To Ado, da abin da za ka yi kar ka kai can. Da abin da za ka yi kar ka kan ganka a can.
To kuma in da sallau fa sako. Sako.
Inda sallau saƙon ya kawo kansa.
To.
Dan na ga alamar ka wannan ka samu guri sai ka fi malalata lalata. Na gaya ma.
To.
Yawwa. Kina ta wanne guri?
Ana raba ni da yau. Wannan gida, wannan gida. Akwai fama a gidan nan kuma dole za a sha fama da ni. Allah wallahi ni kai na fa na iya tsiya. Allah. Allah la tuba astaghfirullah kai ka ba kyalaba kawai. Billahi la ilaha illa huwa. In kun san wata ai ba ku san wata ba. Ina nan.
Karambata, karambata.
Allah wallahi. A'a. Yawwa. Ai kawai. A'a, ku fara kan sati ɗinsa ku yi mai kyau. Duk abin da ya zo da shi, a jirin shi ana. Kai, ba Allah zo na. Ta so mana. Duk abin da ya zo da shi. A, yalla bai.
Yanzu kai.
Daman kai da kisa aka kama ni, aka ci mutunci na, akan mutum 600,000 ka. Eh, ka san wai sarki na? To ba da Tijjani ya zo, za a biya ka kuɗin ka. Kuma kai ma ba kai haka ni ba kai ta ake ka kenan.
Kai to, ai ba wani wanda ya ɗauke mu aikin ɗan sanda. Ba wani mahaluki da ya isa ya sa a kori ɗan sanda saboda wani abu. Kai, tsoho bara in gaya ma, mu ba nan ba a buɗe mana ido. Bara in gaya maka. Saboda haka yanzu nan zan rubuce ka ɗan.
Kai! Karambata.
Kafin sarkin naka ya zo, bari in nuna maka fawa ta aiki da ƙarfin muƙami. Bari in sa a ragargaje ka, a take wuyanka. Sajan Garba, a shiga da shi. Ka taki kwakwalwarsa.
An gama.
A taɗe hannunsa.
Ga alƙalan duniya, shaidanin duniya, kuɗi amina duniya, kuɗi amina.
A'a, a ba za a rubuta mana. Kai zo mana, na ce ka zo. Ka wannan yallaɓai. Ai in zan samu ne a kai shi sai a kwaɓe sakamakon ko da sauran cikin sel shi kaɗai mutane ba shi. Allah, wallahi Allah tauro ya gana mai azaba. Kaga ba tare da an mawisa.
Ga alƙalan duniya, shaidanin duniya, kuɗi amina duniya, kuɗi amina duniya.
Yawwa. Alaikum salam. Dillaliya tana ciki?
Ba ta.
Ina ta je?
Wallahi ban sani ba.
Kai ɗanta ne?
Eh, ɗanta ne.
Da ta dawo daga kasuwa ka ganta da jaka irin wannan?
Eh, ta siyo kaya da yawa.
Ina kayan suke?
Yanzu nan a nan wajen ta bawa wani abokin kasuwancinta, Baba Habu, yanan da su.
Da ta dawo ta buɗe jakan ta ga abin da yake ciki? Shi da ya tashi ɗaukan jakan ya buɗe abin da yake cikin jakan?
Kawai ana aka sauke ta kwana da ita.
To ina ya kai jakan kenan?
Wallahi ban sani ba, nan ya ɗauka ya dai.
Ba mu je karaka.
Karambata, karambata,
Ni ina ta zauna tun ɗazu. Wannan tsohon ya riga ya shanya ni anan. Ko gidan cashen ya biya ni ya ƙyale ni anan, ina ta zauna, ina ta ba abu. Wannan ina ya zauna haka? Ni ma so nake fita amma ya
Ah, ashe kana nan?
Wa ina nan tun ɗazu ina ta faman jiran ka.
Barka da hutawa.
Don da zuwa.
Daga wajen mutumiyar nake.
Ka je ka karɓo mata kaya ko?
Amma ai da kuɗi na.
Ina fa da kuɗinka? Za ka iya biyan ta ne? Ina kaga kuɗin da za ka biya ta?
Zan biya.
Kai ka fiye ɗibo rigima wallahi.
Zan iya cinye kuɗin dillaliya ne?
To yanzu ba wannan ba. Dama jiran ka nake ka zo za mu je police station.
Police station kuma?
Kwarai da gaske.
Me ya faru?
Ba ka da labarin an kama abokinmu?
Baban Siyama?
Shi fa.
To laifin me yayi?
Wallahi ni ban da tabbas me yayi. Idan muka je maji.
To kaga fa karfa mu je a haɗa da mu. Tunda kaga laifin nan fa ba mu sani ba, duk fa ana fa laifin nan fa, ka fa san harkar fa.
Wannan na sani, amma dai ga tsammani na laifin duk bai kai haka ba.
Bai kai haka ba?
Ga tsammani na gaskiya laifin bai kai haka ba. Amma dai daurewa za mu je mu gani.
San laifin da yi ba, ka san laifin nan muna dan
Karambata, karambata, karambata.
Tsofaffin banza, tsofaffin wofi, tsofaffin najaju, ku da har yanzu ba za ku san kun girma ba.
Wai kai Hamza, me yake damun ka ne? Me yasa kake ta bibiyan mu da sharri ne? Ka taɓa samun wani abu tare da mu ne? Me yasa kake mana irin wannan?
Ai ina kallo dillaliya ta ɗauko wannan jikar ta baka, ka karɓa niki niki ka taho. Wai ku kun ɗauka ba ku da wayo? Ka sun mamo ku mata wayo? Wallahi ba ku isa ku ci wannan kayan ba.
Hanza, wannan fa kayan fa ba kyauta ta bani ba. Dillali ya ce fa sayarwa take kuma da kuɗi na.
Allah kadai ya san irin gidogan da ka shirya mata ka karɓo wannan kayan. Wallahi so kake sai ka cinye wannan kayan. Wallahi ƙarya ne, ba ku isa ba.
Haba Hamza, me yasa kake irin wannan ne? Matan nan ka riga ka sake ta. Ina ruwanka da harkarta? Eh? Ka san kana son ta, me yasa ka rabu da ita? Haka rayuwa take?
To ina ruwanka da na sake ta? Ko da saki dubu na mata, ina ruwanku da sakin da na yi mata? Na rantse da Allah, daga yau sai yau, in har na ƙara ganin ku tare da matata, wallahi tala sai na muku walakancin da ba ku taɓa tunani, na muku fata fata, na muku butuci. Kuma wannan kayan da kuke wa, wallahi ba ku isa ku ci shi ba. Zan ɗauka in je in mayar mata da shi.
Karambata, karambata, karambata.
Amma fa wannan gayan yana rena mun hankali.
Rabu da shi, kwantar da hankalinka.
Wallahi Allah.
Da ya san yana son ta ya rabu da ita? Ka ƙyale ta mana. Ai kai sai ka ci banza in gaya ma. Muna nan da kai sai ta zama taka. Duk yanda zai yi je yi. Ai sai na haba, kwantar da hankalinka kawai, rabu da shi ya gama
Ina hankali na zai kwanta?
Kyale shi ya gama fuffukarsa.
Wai Hamza daga nan wurin ya fita yana ta huci.
Wai ya tafi yana ta fuffukan banza. Ya san yana son ta, me yasa ya rabu da ita? Kuma sai ya hana ta aure?
Lallai ya kamata ku ɗau mummunan mataki akan wannan mutumin. Ya mai da ku wasu hotiho, wai me yake da shi ne, me yake takama da shi?
Ai yayi na ƙarshe.
Bari kawai.
Yayi na ƙarshe. Sa idanu kawai kai kallo.
Ga alƙalan duniya, shaidanin duniya, kuɗi amina duniya.
Baba. Kalle ni da kyau. Na je duk inda zan ga Sima ban ganta ba. Saboda haka idan kana so na sake ka, ka gaya min inda zan ga Sima in kama ta.
Ofisa, wallahi ban san inda za ka je ka samu yarinyar nan ba, domin ta yiwu ma sun bar garin nan.
Ta yaya za su bar gari bayan sun san kana hannunmu?
Ban haɗa komai da su ba, dama a bariki muka yi yawo wasu garuruwan, daga baya kuma muka zo nan.
Kana nufin kai ba ubanta bane wanda ka haife ta? Aiki suka ɗauke ka a matsayin babansu su riƙa cutar mutane suna damfarar su.
Ofisa, bayan da wata hanyar cin abinci sai wannan. Ƙarfina ya ƙare, da 'yan dabaru muke ci muke sha.
Ka san kuɗin da Sima take samu idan ta haɗa kai da kai ko kai damfara?
Wallahi ban sani ba.
Nawa take biyan ka duk wata?
A'a, ba albashi take bani ba.
Kamar nawa take baka?
Sai dai duk abin da Allah ya ci da ni, takan ɗauko ta bani. Wani sa'i 'yar 10, 'yar 30 ma haka sai ta bani.
Yanzu duk miliyoyin kuɗin da take samu, amma da yake kai tsohon kawai ne, Ka rasa kuɗin da za ka karɓa a hannunta sai 5,000, 10,000.
Tun da ba noma ne ba, me zai sa a raina? Ai ni a haka ma gani nake taimaka mun take yi. Eh, tun da ban da wata sana'a da zan yi riƙe kaina. Tun ina yaro zuciya ta riga ta mutu. Ballantana kuma yanzu da ƙarfi na ya ƙare. Ya zan yi idan kaɗai?
Ka san me yasa zan maka afuwa in ƙyale ka tafi?
A'a.
Ka ci arzikin shekarunka. Ba don shekarunka ba da sai na kai ka state CID.
Godiya nake da.
Kana da waɗanda za su yi belinka?
Eh to, akwai dai wasu mutane da muka haɗu da su tun zuwa na garin nan. Sai dai su ma duk irina ne, tsofaffin titi.
Shaidanin duniya, kuɗi amina duniya.
Za su iya karɓa.
Ga alƙalan
Ai ba laifina ba ne. Ai tun jiya nake ta godo da ku cewa a kira wa'annan mutanen mai sai da mashin ɗin nan a yi cinikin a gama tun jiya. Kuma gashi abin da ya zai bai faru. Kawo kuma ni wannan ai ba laifina ba ne ai. To shikenan, gani nan zuwa yanzu yanzu nan, gani nan, a nan zan same ka ko? To shikenan, yanzu gani nan, yanzu zan ƙariso, gani nan zuwa, gani nan zuwa, gani nan zuwa. Kai, yawa. Gaskiya mutane ba a iya musu a rayuwa a walo. Kwata-kwata ban san dalili ba wallahi.
To ga sai haƙuri, abinda ba yau ka fara mu'amala da mutane ba, kaga wani zai zo maka da daɗi, wani zai zo maka da rashin daɗi. Haka za a haƙuri a ci gaba da lallaɓa.
Wallahi babur za su sayar. Tun jiya muke ta fama da su, ba su zo ba, kuma wai sai a yau suke ta damuna, suke takura mu, wai na zo za a zo a yi cinikin wannan mashin.
Uga kamata ya ka ji, saboda ai kaga na san Allah da ai za a samu alheri, ko ba haka ba?
Dole zuwa ya kama ni saboda ina son wannan kuɗin. Amma yanzu Awwalu, ka san abin da za a yi?
A'a, sai ka faɗa uga.
Wannan da kake gani, kayan da suke gabana, kayan tsohuwar matata ce wanda muka rabu. Ai na san ka san gidan ai.
To uga, da yake matan da ka rabu da su ai suna da yawa, amma wace daga ciki?
A'a. Dillaliya mana.
Haba oga, amma dai kana da mantuwa oga, sono kana aike na gidanta na kai mata sako.
Wallahi ka san kaina ne ya ɗau zafi kwata-kwata na mance. Ka san Hajara ita ma 'ya'ya biyar muke tare da ita, muke da su tare da ita.
A'a fa oga, ka fa aike ni ya kai so uku gidanta. Bai bi dai mantawa kai oga, ya dai karfa ko ka fara tsufa fa oga.
Da Allah kai sauri ka ɗauka ka kai mata, ka ce zan kira ta.
Oke, to shikenan oga, an gama.
Dan Allah kada ka tsaya ɗaukan fasinja, kai sauri ka kai mata, ka ce mata za mu yi magana.
Ba matsala oga, an gama, amma fa akwai wata matsala guda ɗaya. Oga, na gama shana mashin ɗin nan, am ya ci dasta, kawai hanya ake jira ya a fara buga AN sulalla. Amma ka san me matsala oga? Wallahi sisi ba ni da ita.
Wallahi ni ma da yake gani na ko sisi ba ni da shi, amma karanta zan biya ka ɗauki kayan nan ka kai mata.
Oke, to shikenan ba matsala, ai ka faka oga, Allah ya taya ma oga, ba matsala. Kai oga, kayan nan fa da nauyi fa.
Garjejen ƙato da kai, eh?
A'a, ni akan kikar kira gazan sai da rai na je neman suna.